Waɗannan kuɗi ana zargin ku, ba mu aka ba ba. Kuma da ni da kai wanda aka ba kuɗin nan, ni da kai wanda aka ba kuɗin nan ya ɓoye ya ƙi faɗar gaskiya, yana Allah tsine masa albarka. Kuma ka tambayi Muhammadu Buhari wanda ka taɓa ma aiki na PTF. Mu da PTF ɗin ta zo barin shi muka ya jawo ku kuka zo ka tambaye shi. Kuma akwai larura idan ta zo a addininmu ya yadda da ita. Larura in ta zo addininmu ya yadda ita. Kana tahiya a daji sai ya ce ka ci mamushe in za ka mutu da yunwa. Kamar da kuka gani, wannan camomi ne da 'yan majalisar zartarwa na wannan jam'iyya tamu suka haɗu a nan wurin suka yanke hukunci akan abin da ke faruwa. Wasu sun fito sun ce sun dakatar da jam'iyya, sun kori jam'iyya tun daga mataki na kowane, kuma su su huɗu ne cikin mu 29 suka haɗu a gidan ɗan takara, suka haɗu da 'yan uwansa, suka zauna suka ce sun kori jam. Idan da ba abin doka, idan da ba oda, ya zama ɗan takara? Waɗannan da ya ce ya kora su dai suka zaɓa ya zama 'yan takara. Ashe da ai doka ta yi su, kuma doka ta faɗi yadda za a yi a kore su. Saboda haka in kana son ka kore su, sai ka bi doka yadda ta ce, ba ka ɗauki mataki irin na 'yan ta'adda ba, ka ɗauki mataki irin na wanda ba su san doka da oda ba, ka ɗauki mataki irin na jahilai, irin ko jahilan irin na baya na can da. Ka zo sun karanta sun ce sun dakatar da mu. To bayan wannan sai muka zo muka yi taro, sai muka ɗauko dokokin jam'iyya, domin ba a kara zuba aka yi tafi, tana da doka. Muka bi su muka duba a kan ta ne, a kan waɗannan dokoki sai muka dakatar da su bisa ga doka. Kuma kowanne nan da kuka gani exco ne, ya faɗi sunan shi, ya faɗi local government ɗinsa. Saboda haka muka yanke mun dakatar da su, mun kuma sa kwamiti na bincike ƙarƙashin Profesa Jari Tama domin su binciko abin da suka yi, su kuma ba mu shawara abin da za mu. Kuma an dakatar da su kamun kwamiti ya gama bincikensa. Mun yi wannan abu ne bisa da doka. Ɗan takara, muna tabbatar da jama'a muna jam'iyyar NNPP har gobe a ƙarƙashin jagorancin jagoranmu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma muna cewa mutane da babban murya, bayan mun tattauna mun duba 'yan takara, a zaɓi Dr. Umar Dikko Umar Radda a matsayin ɗan gwamnan jihar Katsina a zaɓe mai zuwa. Mun ba shi goyon baya, kuma za mu taimaka da inda za mu taimaka a zaɓe shi, domin shi ne muke ganin zai taimake mu, zai taimaki ƙasarmu, zai taimaki jam'iyyarmu. Shi ne muka yanke akan haka. Idan muna da ɗan takara a jam'iyyar NNPP a ƙasa na ɗan majalisa, a je a taimake shi da ƙarfi da dukkan abin da ya kamata a taimaka don a ga ya ci zaɓe. Wajen maganar gwamna, a zaɓi Dikko Umar Radda na jam'iyyar APC, domin shi ne muka ga mafita a cikinmu. Babu yadda za a yi kana tuka jirgi ya zo ya tsaya a teku, bayan ya tsaya a teku yana neman ya nitse. In ya nitse da mutanen nan za su halaka, sai jirgi ya taho zai wuce, don ba ka san mai jirgin ko don kana da wani tunani ga mai jirgin, ka bari jirgin da zai kai su gaci ya wuce, kai ka nutsar da su. To me amfanin ka na kaftin ɗinsu? Me amfanin ka? Shi political leader ko shi shugaba, abin da ya kamace shi ya tsame mutanensu daga halaka, ya kai su inda za su samu sauƙi, shi ne shugabanci. Kuma akwai larura idan ta zo a addininmu ya yadda da ita. Larura in ta zo addininmu ya yadda ita. Kana tahiya a daji sai ya ce ka ci mamushe in za ka mutu da yunwa. Idan ka ga ruwa kakkai bincike, in dai zai maganin kishi ka sha shi, ka yi alwala da shi, ka yi wanka. Akwai inda aka ce ma in ba ruwan kai taimama.
Duk larura ce. To saboda haka wannan mutum yadda ya nuna a wannan wuri, ya faɗo ya samu youth leader, ɗansa ko jikansa ma ya makare shi, ya kama shi da duka, wai ina Sani Liti? Sani Litin shi ne ni, da ni ne kashe ni za su ke.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da ni ne kashe ni za su yi. Ɗaya daga cikin waɗannan matan da suke maɗura a gidan shi ta ce ma ina damun iske ciyaman damun mai tsirara wanda ke neman gwamna. Jama'a, fi sabilillahi, ya zo yana wannan abu, har kana bin yaro za ka kama ka faɗi, dalilin me? To don haka ba mu yarda da irin waɗannan mutane su mulki Katsina ba. Mulki na Allah ne, da ni da ku ba ma iya. Amma ku sani yan adam, muna yin wani abubuwa wanda ba na Allah ba ne, sai mu ɗora ma Allah. Allah ya baka hankali da tunani, shi yasa aka ce mahaukaci baya da shari'a irin taka. Amma in haukan nan nashi na Allah ne, ka fa gane, in ko haukan shi ba na Allah ba ne, yana cikin zunubi har ya mutu, har ya shiga wuta. In shaye-shaye ya zai sakamakon shaye-shaye ya haukace. To sai Allah ya ce abin so kai da kake da hankali, an zo zaɓen mutane, sai ka ƙi tsaya ka dage a kawo mutumin kirki a Katsina, kuma ka ce baka da laifi gurin Allah, ko kuma in an yi ka ce Allah ne yayi, kana ƙarya ne kai kai. Amma yanzu muka yi bakin ƙoƙarinmu, to sai kuma Allah ya wani abu nashi, to nashi kenan. Kai kayi naka na mutum, sauran kuma nashi ne. To na mutum ɗin muke yi yanzu, ba za mu ba. Kuma duk sharrance sharrancen da kuke bi kuna yi, ka je ka tambayi mutane da yawa, kai mai cewa an ba mu, ka je ka tambaya, ka tambayi gwamnan yanzu yadda muka yi da shi lokacin Babangida yana kwamishina na ayyuka. Ka tambaye mai aka ce za a yi, na ce ban so, a dai bi ka'ida. Ka tambaye shi mai Bega ta ce za ta yi. Ka tambaye mutanen Janar Aduwa ka ji akan magana Abiola da aka ce jam'iyya ta ce a sai, na ce ba zan yi ba. Hakora ta aka jam'iyya, me aka yi? Dole aka mai dole jam'iyya. Ka tambayi Kingibe ka ji yadda muka kare, aka kare da shi. Aka ce ba a yin shi, na ce mutane sai an yi shi, don tsohon shugaban jam'iyyar mu ne, ya taimake mu a nan. An yi wannan, ina muka an shi. Ina SA na wannan gwamnan, na bari albashi na da ake bani a nan ana bani. Ba ranar, ba satin da zan je gun shi bai bani abin da ya fi albashi na ba. Tun da na ce mai na aji, ya ƙara gani na gidan gwamnati. Ku zo ku ta mutane ƙarya, kuna gaya ma talakawa abin da su don ba su sani ba. Kuma ka tambayi Muhammadu Buhari wanda ka taɓa ma aiki na PTF. Mu da PTF ɗin ta zo, barin shi muka, ya jawo ku kuka zo. Ka tambaye shi sanda muka mai da Katsina House of Assembly Muhammadu Buhari Hall. Janar Aduwa na dare, Umar Musa na dare, suna SDP, muka maida shi Muhammadu Buhari Hall, saboda muna hangen akwai yiwuwar siyasar Muhammadu Buhari tun a wancan lokacin. Ka tambaye su ka ji, ba mu muka yi ba. Kana muna da abubuwan da za mu gaya ma wanda muka yi bisa ga aƙida, kai ba za ka iya ba. Ka samu siyasa da sauƙi, ka shigo kana da kuɗi ka ba da, ba halinka aka gani ba aka biyo ka. Kai ka san saye, mu ba mu san saye ba, mu ra'ayi muka sani. Kuma kai tunda sayewa muke, tunda ka saye mu muka zaɓe ka, to sai ka cika mana sauran kuɗin da baka biya mu ba. So jama'a Katsina, an yi muku ƙarya, an ce muku agent, kuɗin agent na hannunmu yana yawo. Kana dattijo, ku saurara jama'a, kana dattijo baka tsoron Allah. Wanda jam'iyya ta aiko, ba jam'iyya ba, ɗan takarar shugaban ƙasa ya aiko mu kuɗi, Gambo Mangal, shi aka aiko ma da kuɗi a asusun shi, shi kuma suka tai da ɗan takara. Kai Nura, da kai aka tafi kuka zauna gidanka, wanda kuka ga dama ku gutsura ma. Waɗannan kuɗi ana zargin ku, ba mu aka ba ba.
Kuma da ni da kai, wanda aka ba kuɗin nan, ni da kai, wanda aka ba kuɗin nan ya ɓoye ya ƙi faɗar gaskiya, yana Allah tsine masa albarka. Idan kwabo ya zo guna a na agent ko na ga sanda kuka bayar, to in na sani, da ni da ku, wanda ya ƙarya Allah tsine mashi. Ku zo ku ta mutane ƙarya, ba ku da kunya. Don menene ba ku ba mu kuɗin agent ba, ba kuma yadda jam'iyya ta shiga ta sani ba? Mutane suka yi ta guduwa ƙarfe 12 ba kuɗin agent. Ku kuka san me kuka yi da kuɗi, ni babu ruwana, ba na sharri. Ku kuka kashe, mai da mai su kuka yi wannan tsakanin ku da Allah da wanda ya ba ku kuɗin, amma mu ba mu sani ba. Jama'a, ku san wannan, wannan ita ce gaskiya, ba mu abin nan. Kuma wanda ya ce ina da kuɗi, idan ya bari wannan, in ya san ina da kuɗin agent guna ya ƙyale ni, Allah tona masa asiri. Ƙarya kuke. Kuma kuɗi, ku je ku tambayi manyanku idan kuɗi suna sa mu mai wani abu. Ku tambayi manyanku in ku kun shigo siyasar da ka ne. Kuma dan Katsina ne muka ƙyale ku, kuma muna tahiya. In so kuke ku mana wani abu, ku bari in mun fita mun shiga gari, mun bar gari mun shiga daji, ga wurin da za ku tare mu, ku tare mu ku gani. Eh? Ai kasa ba ta cizo ko, amma dare da ta yi ba a warkewa. Kana ganin mu, kuna ganin mu haka, mu muna bin doka da oda ne. Duk abin da aka taɓa yi, duk jami'in tsaro na Najeriya ya sani. Sun gayyace ni, ba su iya rihe ni don ba su da hujja, ba su da yadda za su yi su rihe ni. Duk abin da nake faɗa sai da hujja nake faɗa shi. Kuma ni ba violence politician ba, ni ba ɗan ta'adda ba ne, kuma ni ban da yaro. Duk Katsina wani ya fito ya ce shi yaro na ne, ne recruiting nashi dan ana taro daga zuwa ce sai chairman ko sai Sani. Dan menene ni da zan sai da kaina sai ka sai da ni? Sai chairman, sai chairman din me? Me ya dame ni da wannan? Ba ni da yaro, ban recruiting. In ka koma Funtuwa haka ne. Duk taron da za ni a duniya ba ni tafiya da yaro don ya ce sai wani ko don ya kare ni. Ga mai kare ni ran nan bai kare ni ba.
Allah gaskiya, Allah tsare ka.
Bai kare ni ba. Ina gabana suke ta wannan, ba su gani, Allah bai ba su iko ba. To saboda haka ka ƙyale su da sharrin su. In Allah ya yarda Katsina za ta zauna lafiya. Idan Allah ya yarda Katsina za ta samu gwamna na kirki. Idan Allah ya yarda sai sun ji kunya, domin su sharri suka iya, shi suka sani. Jama'a, a nan nake fata ku 'yan jarida da sauran shugabannin jam'iyya da suka zo, Allah mai da ku gidanku lafiya, kuma Allah ya ba ku ikon faɗa abin da muka faɗa tsakaninku da Allah. Assalamu alaikum.